Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To malamai sun yi nazari, sun yi bincike, sun ga cewa hanyoyin da Allah ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda 14. Hanyoyin da Allah ta'ala yake wa mutum arziki da su hanyoyi ne guda nawa? Guda 14. Duk wanda ya samu arziki a duniya, to za ka ga cewa akwai ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda 14. Bayan faɗi waɗannan hanyoyin guda 14, kuma za mu faɗi inda mutum yake samun arziki, ko na halal ko na haram, ko na mutunci ko na rashin mutunci. Su kuma hanyoyi ne guda biyar wanda za mu ji su, ko kuma ma mu fara wato ainihin da su. Mutane suna samun kuɗi ne, kowa ka gani da kuɗi ko arziki ko wadata, to ya samu waɗannan abubuwan ne ta hanyoyi guda biyar, babu hanya ta shida. Hanya ta farko, kawai ka yi imani ka ji tsoron Allah. Idan mutum ya yi imani ya ji tsoron Allah, to Allah ta'ala zai masa arziki, domin shi kansa imani da aiki na ƙwarai ɗin da tsoron Allah shi ma arziki ne. Ko mutum yana yawaita istighfari, yana jin tsoron Allah, ya kyautata halinsa, yana sada zumunta, yana kyautata wa mutu halittan Allah, sannan yana ciyarwa, duk waɗannan ƙofofin da suke buɗe mutum arziki, kawai sai ga ya samu arziki. Me misali? Annabi Ayyub alayhi salam. Annabi Ayyuba da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, ya dinga wa Allah kirari, ya dinga wa Allah damuwarsa, malam kawai sai gashi ana masa ruwan kuɗi daga sama. Aka dinga masa ruwan kuɗi daga sama, ya ga fari suna zubowa na gwal, ya sa mayafinsa ya dinga tattarawa, kamar yadda wacin Sahihul Bukhari, ya dinga tattarawa. Allah ya ce, ya Ayyub, ban wadata ka ba? Ya ce, Allah na to wa zai wadatu daga falalarka? Saboda haka akwai arzikin da kawai Allah ne zai bankaɗo maka su, kai kanka baka san dalili ba. To amma fa wannan ba a tsayawa a kansa shi kaɗai, don kan mutum ya je ya ɗauki lazimi ya tai yana jiran arziki, kamar da Sayyidina Umar ya ga wani mutum wato a zaune a gindin wata bishiya, ya ce, kaifa kowa ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani yana kiwo, wani yana sana'a, wani yana kasuwanci, kai kana zaune. Sai ya ce wa yana jiran arzikinsa ne ya zo nan gurin. Ya ce, to ai ka san sama ba ta ruwan gwal, sama ba ta ruwan azurfa, ka tashi ka nema sai Allah ya baka. Sai kafa hujja da wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha. Yace shi ai ba sai ya je ko ina ba, ba sai ya nema ba, a nan gurin arzikin zai zo ya same shi. Sayyidina Umar ya ce, to ai Allah ta yi fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ard, in kun gama sallah ku bazu akan ƙasa ku je ku nemi arziki. Sannan ya ce wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. So sai ka tashi. Hanya ta biyu shine mutum ya tashi ya kama wata sana'a, kamar noma, kamar kiwo, kamar kasuwanci, kamar sana'o'i na hannu da mutum ya dukanci, wanzanci, a ƙira da sauran abubuwa da mutum zai yi ya samu sana'a, wato ya zama yana samun abin da zai ci, kamar siye da siyarwa da kasuwanci da sana'a da noma da kiwo da duk wata hanya da mutum zai yi na ƙere-ƙere domin ya samu abin da zai ci. In ya bi tsarin abubuwan da Allah ya halatta, ya kiyaye dokokin Allah a ciki, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku ta samun arziki shine wasu haƙoƙi da wasu wajibobi da wasu mustahabbai da Allah ta'ala ya ɗora wa mutane. Wani zai yi arziki ko ba da rumfa, ba shi da gona, ba shi da komai. To ya aka yi arziki? Ya samu arziki nan ne ta hanyar wasiya. Wani kawai zai ce, in Allah ya min rasuwa, a raba kuɗi na uku a bawa na ɗaya. Shi kuma kuɗin nasa biliyan 3 ne, ko biliyan 9 ne, ko biliyan 30 ne kuɗin nasa, kuma ya yi wasiya, kuma wasiyar nan wajibi a zartar da ita, tunda abin da ya ba bai wuce 1/3 ba. Sai kawai ya ce ya yi wasiya in ya mutu a nemi wani a bashi 1/3 dukiyarsa. Kana zaune baka sana'a komai, baka aikin komai, kawai sai aka yi sallama, kai ne wani? Eh. Ka tabbatar kai ne? To ni ne mana. Aka duba hoton da komai, wasiya shi ne. Aka ce to wane ne zai rasu, ya wasiya cewa in ya rasu a raba kuɗinsa uku a baka rabi. Da haka yanzu ka zama mamallakin biliyan 10, don kuɗin nasa biliyan 30 ne, an ɗaukar maka 1/3, biliyan 10. Kaga wannan tubus tubus kenan, kawai wasiya ce. Saboda haka ana samun arziki ta hanyar tubus tubus. Kawai wani bawan Allah wanda shi yana da arziki ya yi wasiya cewa a ba wani kaza. Kun ji ɗaya. Sannan a cikin wannan hanya dai akwai waƙafi.
Wani zai iya cewa, to ni na fahimci ilimin fiƙihu ya yi rauni a ƙasar nan, saboda malaman fiƙihu da suke koyarwa a zaure ba su da albashi, ba su da fansho, ba su da garatuti, ba ma a gyara makarantun, ba a ɗaukar nauyinsu da na iyalansu. Don haka ni Allah ya mallaka mun kuɗi biliyan 100. Su haka na yi waƙafin biliyan 20 a je a yi gidaje na haya, ko a yi shaguna na haya, ko a saka wata shaya. Kuɗin in an samu, a dinga bi duk inda aka ga malami yana koyarwa a zaure, a dinga ba shi albashin miliyan 1 duk wata. To kaga shine waƙafi, waƙafi musmiri. Mutum kawai kana zaune sai a dinga kawo maka miliyan 1 duk wata, a ce wani ne ya ce a baka don kawai kana karanta da mutane fiƙihu, kana koya musu tsarki da alwala da sallah, kana koya musu addini. Shi kuma ya ɗauki nauyinka, zai dinga taimaka maka, kai kuma ka ci gaba da aikin Allah. Ko malami ne yana darasu, yana koyar da mutane Alƙur'ani, yana darasu, yana koyar da mutane Alƙur'ani, amma kuma ba mai biyansa, ba mai ɗaukar nauyinsa, ba mai taimaka masa. Sai wani shi kuma ya waƙafi cewa ya yi wa alarammomi da manyan masu darasu da masu koyar da Alƙur'ani da masu makarantun tahfiz, duk wanda ya shagala ba shi da wani aiki sai dai a zuwa inganta tilawa a gurinsa, a yi tilawa a gurinsa, a yi darasu a gurinsa, ba shi da wani aiki sai rubuta alƙur'anai. To wannan mutumin ga wani ya yi wasiya, ya yi waƙafi cewa ya aje kuɗi, kuma kuɗin suna ƙaruwa kullum, kuma ya ce a dinga ɗaukan miliyan 2 ana ba alaramma duk wata, ana ba shi miliyan 2 ya ci gaba da ci da kansa da iyalansa da siyan tawada don ya ji daɗin darasu. Malam, ka ji walardu tana fitowa sosai. To ya ce shi abin da zai yi kenan. To wannan kaga shi ma arziki ne Allah ya yi wa mutum ta hanyar waƙafi da wani yayi. Sannan ana yin arziki ta hanyar gado.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.